والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda da ikon shi da ganin damar shi ya dawo da mu a wannan masallaci mai albarka, markazin da'awa, don ci gaba da karatun littafin Qur'ani mai girma da fahimtar ma'anonin shi daidai gwargwado, wanda muke roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya mana muwafaka kan daidai.
Amin.
Yan uwa musulmai marasa lafiya gida ko a likita, muna addu'a Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki kai mana muwafaka kan daidai. Yan uwa, muna Suratul Nur a daidai aya ta 3 za mu tashi a yau insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Na'am. Azzaniyatu, azzani la yankihu, azzani la yankihu, mazinaci baya zina illa zaniyatu, sai dai da mazinaciya ‘yar uwar shi, au mushrikatan, ko kuma mushrika, ma'ana kafura. Wa zaniyatu, ita ma mace mazinaciya, la yankihuha, ba mai zina da ita, illa zanin, sai namiji mazinaci dan uwanta lalatacce, au mushrikun, ko kuma kafuri wanda bai da haram a wajen shi. Wa hurrima zalika alal mu'minina, an haramta yin haka akan masu imani. Ya gabata farkon sura, ‘yan uwa, Allah ya ce ya saukar da hukunce-hukunce, ya farlanta su a cikin wannan sura. Hukuncin farko ya riga ya gabata, hukuncin mazinata masu aure da marasa aure da bayi da duk wanda ya zina, ga dokar da Allah ya ce a masa. Imma wanda za a masa bulala 100 a keɓance shi shekara guda ba a ganin shi, ko kuma wanda za a jefe shi idan iya da aure ya taba, ma'ana baligi ya taba yin aure, ko kuma ya zama bulala 50 idan bawa ne ko baiwa. Wannan shine hukunci na biyu da Allah ya koro mana a cikin wannan sura.
Na'am.
Wanda yake ya farlanta shi, shi ma mu yi aiki da shi, kamar hukuncin yi ma mazinata haddi. To ga wani hukunci na zamantakewa da mazinata cikin al'umma, shine hukunci na biyu da wannan sura ta kumsa. Haza khabarun min Allah ta'ala, wannan labari ne daga Allah, bi anna zani, lalle wanda yake mazinaci, la yaqa'u illa zaniya, bai iya yin kwanciyar zinar sai da mazinaciya ‘yar uwar shi lalatacciya, aw mushrika ko kafura. La yaqa'u, ba wanda za ta yi masa biyayya ala muradihi, akan manufar shi, min zina, ta zina, illa zaniyatun asiyatun lillah, sai mazinaciya mai sabawa Allah, aw mushrik ko kafuri, ko mushrika ko kafura wadda a ganinta ba ta da haram. La tara hurmatu zalika, ita ba ta ganin haram ne. Dan kafura ita ba ta ga haramcin zina, wadda za ta yi zina da ɗanta, ta yi zina da ƙananta, ta yi zina da waye, kama akuya take. Kafura kama akuya ce ɗan uwa. Shi yasa za ka yi mamakin musulmi mai sha'awar rayuwar kafura, kamar ka ce ɗan adam iya sha'awar rayuwar awaki. Ka san dabbobi ma rashin kumiya ba ta kai ga akuya ba, dan su ne ƙarshen lalaci. Ɗan akuya zai bi uwan shi barbara, ya bi ƙanwar shi, ya bi yayin shi, ya bi da ƴan gidansu, bai da kumiya. Da haka to idan kawuri ya zama kamar ɗan akuya yake, kuma iri guda ne, dan ba su da kumiya, kawuri kawuri ne kasuwa. To amma a samu musulmi wai iya sha'awar rayuwa ta kawuri, kowane irin kawuri, baƙar fata ko fara, duk layi guda ne. Kawuri ba shi da kumiya. Da haka shi sanya a ɗabi'ar ɗan adam zina ba mai iya yin ta sai mutum biyun nan da Allah ya faɗa. Mazinata lalatattu, ko da musulmai ne, ko kuma kafurai waɗanda su ba su da haram. Kazalika qala ta'ala, shi yasa Allah ya ce azzani la yankihu illa zani, azzaniyatu la yankihuha illa zani. Mazinaciya mace babu mai yin zina da ita sai namiji mazinaci, ai asin lillah, wanda ya saba wa Allah bi zinahu, da wannan zina da yake, aw mushrikun, ko kafiri, la ya'taqidu tarimu, wanda bai cewa a zuciyar shi bai ganin haramci. Imam Sufyan al-Thawri ya hakaito daga Habib bin Abi Amra an Sa'id bin Jubair, almajiran sahabbai ne, tabi'i ne. Sa'id bin Jubair yake cewa Ali bin Abbas radiyallahu anhu ma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda. Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Ala sai da Abbas ya ce laysa hadha bi nikahin, ba ana nufin aure ba ne, a'a, inna ma huwa aljima, shine kwanciyar aure, ma'ana kwanciyar zina, shi ake ce man nikah, kwanciyar zina. An-nikahu idkhalu shay'in fi shay'in, shigar da wani abu cikin wani abu, shi ake ce ma kalmar nikah a larabci. Nakahatul ba'iri alhasa, raƙumi ya tako tsakuwa ta shiga ƙawashi, kamar da malaman fiqh suke kawa. Da haka shi yasa Abdullahi dan Abbas, masanin Qur'ani, almahir bil Qur'an, wanda manzo Allah ya musu addu'a, shi ya fasara wannan aya cewa huwal jima, shine kwanciyar zina. La yazni biha illa zanin aw mushrik, baya zina da muzinaciya sai muzinaci ko kuma kawura. Malai ce wa hadha isnadun sahihun an, wannan ruwaya ta inganta daga da Abbas ya irin wannan fasara a wannan aya. Wa ruwaya zalika an ghairi wahidin min al-mufassirina, an ruwaito wannan fasara ba malami ɗaya ba guda ba, ka Imamu Mujahid, kamar Imam Mujahid almajirin sahabbai, wa Ikrama, haka Sa'id bin Jubair, haka Urwatu bin Zubair, waɗannan duk tabi'ai ne, wa Dhahak wa Makhul wa Muqatil bin Hayyan wa ghairi wahidin nahwa zalika. Da arwato irin wannan fasara daga wannan malamai, mafi yawan su almajiran dan Mas'ud da Abbas da sauransu. Qauluhu ta'ala, fadar Allah da ya ce wa hurrima zalika alal mu'minina, ay ta'atihi, an haramta yin zinar, wa tazwij bil bakaya, an haramta auren karuwai, aw tazwijil afa'if bil fujjar, ko an haramta aura wa fajirai maza mata kamammu, minar rijali, cikin maza lalatattu a aura musu mata kamammu, mata na kirki. Wannan wata doka ce ta bi da ta zo a wannan aya. Kuma idan warawa Abu Dawud at-Tayalisi, Imam Abu Dawud ya rawaito cikin sunan kinshi at-Tayalisi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa hurrima zalika ala al-mu'minina, qala harrama Allahu az-zina ala al-mu'minina, Allah ya haramta zina akan masu imani. Waliza ka kaule ta'ala, shi yasa ya zama kamar faɗa Allah da yake halitta maka auren mata, musamman bayi, ga wanda bai da halin auren diya. Allah ya ce ku auri bayi, amma bayin da za ku aura muhsanatin ghaira musafihatin wala muttakhizati akhdan. Muhsanatin, ku auri mata bayi kararru, ghaira musafihatin, ba muzinata ba, wala muttakhizati akhdan, kar ku ɗauke su wajiko, ku riƙe su a matsayin wajiko. Wajiko shine mutumin da zai ɗauko wata mata kawai ya aje ta a wani gida tashi shi kaɗai tilo. Karuwa ce, mazinaciya ce, amma ɗaɗe take mazina. Shi ya ajiye ta ne don wannan zina, ba ta kowa ba ce. In an ce karuwa, mata kowa ce, kowa ya kawo kuɗi ya hau ya sauka kamar keken haya. A'a, ita wannan wajiko akadan ita ce wajiko, wanda mutum ɗaya ne ya gina gida ko ya ɗaukar haya ya ajiye ta yadda ake wa mata aure, komi cinta da sha da komi nata ne, to ita ake ce ma akada, to ita ce wajiko in ji Bahaushe. To da haka kar ku ɗauki bayi ko aure su kuna wajiko ku ce ba ku da kuɗin aure, haramun ne. Haka a suratul Ma'ida da Allah ya halitta mana auren Ahlul kitabi, matan Yahudu ko Kirista, a halacci wajen doka ta halitta, amma Allah sai da ya ɗora sharɗi, Muhsinina gaira musafihina, ku auri kararru cikin su, gaira musafihina, banda muzinata. A ahlul kitab ma kar ka auri muzinaciya, dan su ma doka addinin su haram ne yin zina. Haka kuma Kirista ko Yahudu, in har jarabar ka ta kai sai ka aure su, duk matan musulman nan da suka yi yawa ka ki auren su, ka ce he ita, to ba matsala, a musulunci ba a hana ka, ba a ce ma haram ne, tunda Allah ya riga ya halitta ma. Amma in za ka aure su, cikin nasu ne ka darje ka zaɓa, kar ka ɗauko zaɓen tuman dare. Muhsinina, kararru katangangu, gaira musafihina, banda muzinata, wala mutakhizi akhdan, kuma kar ka riƙe ta a matsayin wajibi. Ka aure ta kace ai ahlul kitabu ce, ba ta da kima, ni ba auren ta ba nake, kawai na aje ta ne dan an wada ta, wannan haram. Wa min huna, a wannan ayoyin da makamantansu, Imam Ahmad, zahaba Imam Ahmad bin Hanbal wa gairuhu, da wasu malamai makamantan shi, ila annahu la yasihu al-aqd min ar-rajul al-afif ala al-mar'ati al-baghiyya. Yace bai halitta ba namiji kararre katangagge mutumin kirki da baya zina ya je ya auro karuwa, ma damat kazalika, matuƙar tana kan karuwancin nata, ko da ta yi istibra'i, hatta tustatab, sai an nema ta tuba, kuma tubar ta yi kyau. Fa in tabat taubatan nasuha, idan ta tuba tuba ta ƙware, sahal aqdu alaiha, ya halitta a kulla mata aure da kai in kana so, min ar-rajul afif, ga miji tare. Wa illa, in ba haka ba, fala, ya ce bai halitta ba. Wa kazalika la yasihu tajwiz al-mar'atu al-hurra al-afifa fi ar-rajul al-fajir. Imam Ahmad ya ce haka bai halitta a auren da mace kararriya kamammiya, mutum ne ya kirki ga miji fajiri, ga namiji fajiri al-musafi mazinaci, hatta ya tuba tawbatan sahiha, har sai in ya tuba tuba ingantacciya.
Yake shan taba a cikin watan Ramadan, a cikin wannan watan Ramadan kenan ko. Idan an yi masa magana sai ya ce babu ruwanku, wannan tsakanina da Allah ne. A sha ruwa lafiya. Sako daga Abubakar.
Me dalilin Imam Ahmad da makamantansu? Li qaulihi ta'ala, ya ce saboda ai Allah ya faɗa wa hurrima zalika alal mu'minina, an haramta yin haka akan masu imani. Yin haka, zalika damiri ne ya'udu ila zina. Idan ka fasara kalma azani la yankihu, baya yin zina, kalmar nikah idan ka fasara ta da kalmar zina ake magana, to wannan fasara ita ta nuna ashe mazinaci ba a auren shi. Wanda Imam Muhammad al-Amin Shinqiti cikin Adwa'ul Bayan yake cewa i'lam, ka sani, annal ulama ikhtalafu fi jawaz an-nikah al-afif az-zaniya. Malamai sun ƙara wa junansu fahimta akan halaccin auren kamamman mutum ga mazinaciya, wa nikahin afifa az-zani, haka mace karariya ta auri miji mazinaci. Fa zahaba jama'atun min ahlil ilmi minhum, da yawa cikin malamai masu ilimi suna da ra'ayin cewa daga cikinsu akwai a'immatu salasa, manyan malaman nan guda uku masu mazhabi. In ka da Imam Ahmad, to uku ake magana. Sun ce ila jawazin nikahi zaniya, suna cewa ya halitta mutum ya auri matar da ta yi zina, ma'al karahatu tanzihiyya, tare da cewa makaruhi ne, da sharɗin in ta tuba ta gyara tuba fa. Ta tuba ake zance, in tana zina dama matsala ne ka auri mazinaciya, tunda za ta iya jawo maka 'ya'yan da ba naka ba. Dama in ta tuba ta gyaru, to suke cewa karaha ne tanzihiyya inda Maliki wa ashabi, kamar yadda ka sani mazhabin Imam Malik wa man wafaqa, da wanda suke da ra'ayi iri guda. Wa hataja ala hadha alqawl, hujja waɗannan malamai cewa ya halitta mutum ya auri mata mazinaciya ko mace ta auri miji mazinaci da sharɗin in sun tuba, daga cikin hujjojinsu na halacci suka ce umumi qaulihi ta'ala, Allah ne ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, da Allah yake zana mana matsi kun da ya haramta mana a suratul Nisa'i, sai Allah ya zano ƙarshen ayoyin, sai ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina. Ya halitta ku auri matan da ba waɗancan da aka ambata muku ba.
Fa in lam yastati minkum
Duk wanda aka ambata, to daga ciki ba ambato mazinaciya. In dai musulma ce ba ambace ta ba.
Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatu nisaikum allati fi hujurikum wa ummahatu duka wa akhawatukum min ar-rida'a, duka aka zano har zuwa wa an tajma'u bayna al-ukhtaini illa ma qad salaf wal muhsanatu minan nisa, haka matan aure su ma da haram ne ku aure su.
وأمهات نسائكم والرضاعة إلا ما تسلف.
To da aka ida zano su sai aka ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halitta muku matan da ba waɗannan ba. To ita mazanaciya ba ta cikin wancan listin. To dan haka suka kan hujja da wannan aya, wa huwa shamilun bi umumi zaniya wal afifa wal um. Suka ce ai wannan aya ta hada matan da aka halitta muku ku aura banda wanda aka zana, da mazinaciya da wanda bata zina karariya duk suna ciki. Dalilin su na biyu suka ce ai Allah ya faɗa a cikin suratul Nur aya ta 32 tana can gaba. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da zawarawa marasa aure cikin ku. Yace wa huwa shamilun bi umumihi, wannan aya ta nuna aurar wannan ta shafi azaniya ko da mazinaciya ce, wal afifa ko da kamammiya ce. Wa min adillatim, daga cikin dalilin su na uku, hadisu an ibn Abbas, hadisi da aka ruwaito daga dan Abbas radiyallahu anhuma, anna rajulan jaa ila al-madinati, wani mutumin ƙauye ya zo Madina, ila nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala sai ce inna mar'ati la taruddu lamis, matata ba ta mai da hannun mai dawata, wa fi ruwatin la taruddu yadda lilamis, ba ta ɗauke hannun mai shawarta.
صلى الله عليه وسلم.
Ƙala sai annabi Allah ya ce da shi garribaha, to ka rabu da ita man ka sake ta. Ƙala sai ce akhafu an tattabi'aha nafsi, ina tsoron raina ya biyo ta baya, ma'ana ba na iya haƙuri da ita. Kana sai ce fastamta biha, sai ka riƙe kayanka.
Rage abin kawa.
Qala Ibn Hajar, Imam Ibn Hajar da ya kawo wannan hadisi fi Bulughul Maram fi hadha hadis, ya ce ba'da an saqahu bil lafaz allazi zakarna, ya koro shi da lafazi da kaji, sai ce rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Bazzar wa rijaluhu thiqat, inji Imam Ibn Hajar. Wa akhrajahu an-Nisa'i min wajhi akhar, ya ce ai Imam an-Nisa'i ma ya fitar da shi cikin sunan, ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma bi lafazin qala, sai lafazin da annabi ya ce da shi talliqha, ka sake ta, to in haka ne. Qala sai ya ce la asbiru anha, ba zan iya haƙuri da ita ba in na sake ta. Qala famsikha, to ka riƙe ta ma. To idan ya zama wannan matar ana zargin ta mai da ya dora mata hannu ba ta ɗauke, tare da cewa ba ta bayyana zahira cewa mazinaciya ba ce, amma tana kusa da zina, saboda irin dolo matan nan ce mai sakin jiki da maza. To da haka shi da kanshi mijin ya kawo kukanta, aka ba shi mafita ce bai iya, kuma aka ce riƙe ta. Jamhurin malamai suka ce to idan ya kai mace mai irin wannan sako-sakon, za a iya cewa mijinta ya zauna da ita tare da akwai zargi 100% tana iya bayar da kanta ga wani, tare da cewa ita ba a tabbatar da ta yi zina ba, bai zarge ta ba da haka, amma dai ya ce ba ta ɗauki hannun wanda ya dama ta. To kaga wannan ya nuna ashe mazinaciyar ta iya zama matan mutumin kirki. Summa sannan ya ce ilam, ka sani, annal ladzina qalu bi jawaz tajwid az-zaniyati wa zani ajabu an istidlal bi ala. To idan ka ce ai wannan duk fahimta ce, babu nasi zahiri, ita kuma aya gabanmu nasi ce sahihun qati'un, sahihun sarihun qati'un, nasi ce ingantacce a fili ƙarara a yanke cewa ba a auren mazinaciya. Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima zalika alal mu'minin.
لا ينكحها.
An haramta. To in ka fasara kalmar la yankihu baya yin zina, to ita ce nassi zahiri, shi yasa an haramta yin zinar akan wanda suke kamammu kenan. To sai suka ba da amsa ta fuska biyu. Su jamhur masu halitta auren mazinaciya a ganin su dan an yi makaruhi ne, bai kamata ba ne, amma dai dan mace tana zina an zauna da ita ba matsala ba ce. Wanda jamhur suka ce in ta tuba ake zance, in ta tuba.
Da haka kare zamanto lalatacciya ana ganin kamar a iya zama da ita dan tana garwa iri, lalacinta inda tana yi tana garwa iri, to wannan bai halitta ba ga musulmi ya zauna da irinta. Tunda kawura ma da aka ce za ka aura sai in ba ta zina, barantana musulma kuma. Sun ba da amsa a wannan fasara, jamhur suka ce annal murad bin nikah fil aya huwa al wata allazi huwa zina bi aini. Eh, wannan mun yarda kwance aure zina ita ce aya ta hana. Wa wajen zani qawlu al murad bin nikah fil aya at-tazwij, suka ce idan kuma an ce aure ne ake ce ma ayar wa hurrima zalika alal mu'minin, azani la yankihu, mazinaci baya yin aure illa zaniya, sai mazinaciya. Ita ce fasara ta bi da malamai suka yi, wanda ita ta haifar da matsalar. Baya yin aure illa zaniya, sai dai mazinaciya matar shi, aw mushrika ko kafura. Wa zaniyatu, ita ma mazinaciya, la yankihuwa, ba mai aurenta, illa zani, sai mazinaci, aw mushrik ko kafuri. To idan ya zama dukkan mata tana zina, kenan mijinta mazinaci ne, shine fasarar ayat. Dukkan mazinaci kenan matar shi mazinaciya ce. Idan Allah ya ce mai zina baya yin aure, in dai aure na shari'a ake magana, sai mazinaciya ko kawura. To mun ga a aikace maza da ya fasa zina ko matan suna yi.
Gaskiya.
Kuma an gani a aikace mata da ya suna zina, mazan ba su yi. To shi in Allah ya ce baya a yi, to lalle ne ba zai ba aiki. Da haka tana wa lalle ba aure ake magana. To jamhur da suka ce aure ake nufi, suka kawo waɗancan ayoyi da muka kawo ɗazu hujjojinsu, wa ankihul ayama minku, suka ce ai shine dalili. Suka ce wa mimman zahaba ila nasqiya, wasu ma daga cikin su kamar Sa'id bin Musayyib, shugaban tabi'ai, ya ce ai ita wannan aya ma an dakatar da aiki da ita. Wa Shafi, haka Imamu Shafi'i, suka ce an dakatar da ita, amma wannan ra'ayi ne mai rauni, raunin ma ya kai ƙarshe, kamar da Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya a Zadul Ma'ad fi Hadi Khair Ibad ya ce wannan ra'ayin wannan nace wannan aya an dakatar da ita. Wace aya ta goge ta? Ai aya da tace wa ankihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure cikin ku, zawarawa da wanda duk bai da aure ku mai aure, wai ta goge wannan ayar. Ma'ana har mai zina har mara zina duk cikin ku musulmai ku aurar da su kawai. Kenan ku yi ta kwasa kuna raba su kawai, shikenan kuna musu aure, ko da masu kirki suka aure su ko marasa kirki, cewa wai ta goge wannan ayar. A'a, ku aurar da wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum, ku aurar da marasa aure cikin ku ƴaƴa da bayan ku ingantattu da ba sa zina. Idan an ce bayi da ba sa zina su ma a aurar da su, to kuma sai a bar ƴaƴa su riƙa zina ana musu aure. Da haka ashe ayar ta shafi ƴaƴa fasa zina. Zinar daman wanda aka sani ma bayi aka sani a lokacin maguzanci bayi suke zina. Da haka wannan aya tana cikin ayoyi masu mushkila ga malamai ta tantance me ma'anarta. Shi yasa da Allah madaukan sarki ya ce wa hurrima zalika alal mu'minina, isharatun bi zalika raji'atun ila tazwij zani, tana koma ga auren mazinaci bi gairi zaniya, ga wanda bata zina, aw mushrika ko kafura. Wa huwa nassun qur'ani, wannan nassi ne ya zo a Qur'ani fi tahrimin nikahi zani, wajen haramcin auren mazinaci, lil afifa, ga mace da kamammiya. Ka akasi kuma haka an nassi ne da ya haramta auren mace kamammiya ga miji mazinaci, ko kuma nassi ne da ya haramta auren miji kamamme ga mace mazinaciya. Wa min al-ayati allati istudulla biha, daga cikin ayoyi da aka hujja da su akan wannan, wanda Imam Ahmad da sauran malamai suka hujja, shine ayoyin da suka gabata, wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhizina akhdan.
Wala mutakhidina.
Wannan wala mutakhizi akhdan, wannan ya nuna wal muhsanatu minal mu'minati, kararru cikin musulmai masu imani, wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba, kamammu kararru da ba su zina cikin Ahlul kitabi wanda an ba su littafi min qabli ko kafin ku, idza ataytumuhunna ujurahunna, in kun ba su sadakin su, muhsinina, kuna masu aure da su, gaira musafihina, ba masu zina ba, wala mutakhizi akhdan, ba ku riƙe su wajibi ba. Wannan shine dalili. Wa qad jaa fi sunna, kuma ya zo a hadisi, Ma yu'ayyidu sihhatu ma qalu fil aya, ingancin wannan hujjar cewa aya ta haramta auren mazinaci sai ya daina zina, auren mazinaciya sai ta daina zina, wanda an haramta yin zina ga masu imani. To na biyu kuma aya tana nuna an haramta auren masu yin zina su ma. Kenan aya tana iya ɗaukar ma'ana biyu da malamai suke cece kuce a kai. Na ɗaya, mai zina baya zina sai da mazinaciya ‘yar uwarshi ko kafura, haka mazinaciya ita ma irin shi ce. Na biyu, wa hurrima zalika alal mu'minina, an haramta yin zinar akan masu imani. To wannan ita ce fasarar jamhur. Zina ake magana, ita aka haramta masu imani, amma marasa imani ko da musulmi sai ta yi dan bai da imani, alhali ana cire mai imani lokacin da yake zina. To fasara ta biyu ita ce cewa mai zina baya aure sai da mazinaciya. To nan ne matsalar take. Yanzu dukkan mazinata matansu mazinata ne su ma, dukkan mata mazinata kenan mazansu ma mazinata ne. To wannan shine matsalar. To me yasa Imam Ahmad ya ce ai asali haram ne ma namiji ingantacce lafiyayye a wurin mata mazinaciya, haram ne. Shine ma'ana wa hurrima zalika alal mu'minin. Suka ce ai akwai hadisi da ya zo akan wannan, wa anna zani la yatazawwaj illa zaniyatun mislu. Ka'idan mazinaci bai aure, ko da aure ne na sunna, ba zai ba sai da mazinaci a irgwashi. Fa qad ruwiya wa qad rawa Abu Hurairah radiyallahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Abu Hurairah ya ruwaito daga annabin Allah ya ce, azani majlud, mazinacin da aka taɓa yi ma bulala, la yankihu, baya yin aure illa mithluhu, sai mata ƴar uwarshi da aka taɓa yi mata bulala ita ma. To kaga wannan hadisi bai nuna ana cewa baya zina ba ne, a'a, aure yake magana. Saboda yayi zina an mai bulala, sai aka ce baya yin aure kuma sai wanda aka taɓa ma bulala irin shi, dan in zai zarge ta mazinaciya banza, shi ma an taɓa mai mazinacin banza ne. To da haka ya zama tsakaninsu babu zargi, kowa iya da balshe, kowa iya da aibu. Wa qala Ibn Hajar, Imam Ibn Hajar ke cewa fi hadisi Abu Hurairah hadha, wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa rijaluhu thiqat. Dalili na farko na Imam Ahmad cewa mazinaci bai auren mace kamammiya, haka mace kamammiya ba ta auren mazinaci. Dalilin shi bayan ayar da hurrima zalika alal mu'minina da wannan hadisi cewa wanda ya taɓa zina aka mai bulala ba zai auri kamammiya sai dai wanda aka taɓa ma bulala irin shi jafi shi ma. Dalilin shi na uku ya ce akwai hadisi Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi, sahabi ne Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi, kana ya'milu al-asara bi Makka, iya command, iya ɗaukar kwamba ta bayi ya kai su Makka ya je ya saida su. Da kayan musulunta ma sana'a shi kenan. Bayan ya musulunta ma Abi Marsad al-Ghanawi shi ma sai ci gaba da sana'a shi bayan ya musulunta. Wa kanat bi Makka, in ya je Makka sai da kaya, ya kai kayan shi na sai da bayi a Makka. Akwai wata bagiya yuqalu laha Anaqu, ana ce da ita Anaq, ita karuwa ce a Makka, wajikokin shi ce. Kullum in ya zo ya kawo kayan ya sai da kaya sai ta wajiko da ita dadaro. In ya ida sai da kayan ta ya harka shi, sai ladda ya sake dawowa kuma. Wanda irin wannan lalacin ka ji ba tun maguzanci kafin zuwa musulunci ake da shi, wanda har a yau har gobe akwai musulmi da suke da irin wannan, wanda za ga mutum ya ajiye yar dadaro kawai, duk inda ya tayi ragaita shi ya dawo zai isko ta tana nan, ita shi yake riƙe da ita, ba mata aure ba, dan tsabar asarar tafewa. A ɗaura musu aure na shari'a ba za su yi ba, dan dai su tabbata lalatattu. Shi ma sai ya zama Abi Marsa Alganawi iya da irin wannan a Makka a lokacin da yake kahuri kayan musulunta. To daga baya sai musulunta, sai kuma ya loda kayan sheje Maka, sai ta kame ziyara a can inda ta saba harka. Wa kana sadiqatu, abu ke huɗu shi ce. Ala sai ce faji'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, da na zo Makka sai ta zo wajena tana nema in yi dadaro da ita. Ta ce a ni na musulunta, wannan harka babu ita, ki sai da dare ya miki. Ita ce a ai sai dai ka aure ni kuma.
Ba dai ka musulun sai dai mai aure, batun ka yadda ni babu wanda ya ce a ne ba zan aure ki ba sai na yi tambaya ga shugaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ji'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai na zo wajen annabin Allah, fa qultu lahu ya rasulullah, sai na ce wa ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, a an kehul anaqan, ya kamata in auri anaq, tsohuwar karuwa, ma'ana tsohuwar dadaro da nake da ita. Ƙala fasakata anni, sai annabi ya mun shiru, sai mun shiru ya ƙyale. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima zalika 'ala al-mu'minina. Fada ani, sai annabi ya kira ni, Abi Marsad Alganawi zo, fa qara'aha alayya, sai karanta mu wannan aya. Wa qala, sai ce la tankihuha, kar ka aure ta, la tankihuha, kar ka aure ta. Rawahu Abu Dawud wa Nisa'i wa Tirmidhi, duk waɗannan malamai sun rawaito cikin sunan ɗinsu. Wa qala Ibn Qayyim al-Jawziyya, Imam Ibn Qayyim fi Zad al-Ma'ad ya ce wa amman nikahu zaniya, amma auren mazinaciya, faqad sarraha Allah ta'ala, Allah ya faɗa a fili ƙarara bi tahrimihi, akan haram ne, fi suratul Nur, a suratul Nur. Iya magana wannan aya ta gaban mu, wa hurrima zalika alal mu'minin. Imam Ibn Qayyim ke gama wa akbar, kuma ya ba mu labari anna man nakaha, duk wanda ya auri mazinaciya, fa huwa imma zanin, imma ya zama shi ma zina yake, aw mushrik, ko ya zama kawo. Fa innahu imma an yaltazima hukumuhu, ko ya bi hukuncin Allah, wa ya taqidu wujubuhu, ya zama wajibi ne, iya gani aqida shi wajibi ne alaihi akan yayi aiki da dokar Allah, ya nisanci auren mazinaciya kenan, inji Imam Ibn Qayyim. Aw la, ko kuma ya gani ba wajibi ba ne ya nisance ta. Fa in lam yaltazimu, idan bai bi dokar Allah ba, ya nuna haramci, wa lam yataqiduhu, bai ɗauka haram ba ne auren mazinaciya, fa huwa mushrik, ya koma mushriki mai ta Allah kenan. Wa in iltazamahu, idan ya yarda auren haram ne, wa taqadahu, kuma ya yarda aqida shi ma auren mazinaciya haram ne, amma wa khalafa, sai ya saba masa, ya je yake yi, fa huwa zani, to ya zama mazinaci, inje Imam Ibn Qayyim. Summa sarraha bi tahrimihi wa hurrima zalika ala almu'min. Wala yakhfa, ya ce bai koyuwa, anna da'awan nasakh lil aya, cewa wai aya an goge ta, wannan ad'afu min al aqwal, wannan shi yafi rauni duka cikin maganganu da cewa wai wa anki wal aya ma ita ta goge ta. Da haka wannan aya, dan uwa, fihi bayanu hukumu zaniya wa zani al-bikraini al-hurraini. A ayar da ta gabata akwai hukuncin mazinata ‘ya'ya wanda ba su da aure, da kuma hukuncin wanda ba su da aure shine bulala ɗari ɗari da tagaribu a ɓadda su shekara guda. Akwai kuma wa'amma sayyibat, amma masu aure farrajin su jehe su za a yi, in kana hurraini, idan ‘ya'ya ne, au jalda 50 jalda, ko a musu bulala 50, li kulli wahidin minhum, ko wani ɗaya cikin, in kana gaira hurraini, idan bayi ne ba ‘ya'ya ba. Wa fi akwai wannan aya wujubi iqamati hadha al-haddi amama ta'ifatin min al-mu'minina. Idan za a yi haddi na zina, wajibi ne a samu tawaga masu imani su zo kallo, bai halitta a yi a ɓoye ba. Na uku, la yahillu tazwij zani illa ba'da tawbatihi.
Allah
Allah ya yi. Jazakallahu.
Allah mana abuwa tun da na yi ya ce ya shigo a na ga wani marar lafiya ne.
Ba damuwa, insha Ba damuwa, Allah Allah ba shi lafiya.
Wani ji karatu sai na ji Ya bugi zuciya.
Mun gode ƙwarai. Ayi mana addu'a, Allah Allah ya mana jagora.
A to mu a cikin A sa mu cikin addu'a.
Amin, amin.
Masha Allah.
Allah sa mu dace.
Allahumma barik.
Amin, amin.
Masha Allah.
Wa fihi akwai wujubi iqamatil haddi, wajabcin a tsaye da haddi ala zani wa zaniya, akan wanda duk yayi zina, namiji ko mace. La yahillu tazwij, wa fihi la yahillu tazwij zani illa ba'da tawbati, kuma bai halitta a auri mazinaci ba, namiji ko mace, sai bayan ya tuba taubatan nasuha, tuba ingantacciya.
Me yasa? Saboda malamai suka ce idan mata tuba, tubata ta inganta a wajen Allah, ba ta da laifi kamar ba ta taɓa yi ba. At-ta'ibu min zambi kamar la zambala, wanda ya tuba daga laifi kamar bai taɓa yi ba. Yanzu in ka dubi su Sayyidina Umar da manyan sahabbai, mafi yawan su mushrikai ne da kayan musulunci, suna bautar gumaka, suna abubuwa marasa kyau. Amma da suka tuba, ka taɓa jin zancen wannan? Al-islamu yajibu ma qablahu. Musulunci iya rushe duk barnar da kai kafin ka gyara shi. Kamar a yau ne ɗan uwa, wanda yake samari ko matashi, za mu ce ba saurayi ba, matashi wanda yake da ƙurciya a jikin shi, yake yin ƙurciya ta hanyar watsi da dokokin addini, iya bin balo, iya wasa da sallah, iya bin kokowa, iya wasa da addini, ya ƙi tsama, sai zina, sai lalaci, sai shata, sai shaye-shaye. Gashi baligi shekara 10 bayan balaga shi, yau iya da shekara 25, kaga shekara 15 ta balaga, in ka huda an ƙara 10, 25. Wani ma shekara 35 gare shi, kaga kusan shekara 25 bayan balaga shi, duk a lalaci yake su. Wani ma kai shekara 40, gwarzo ne, ƙato ne, amma iya wasa da addini. A harkar addini ba abin da ya sani, kawai sai sharholiya, shine tsahi, tashi tsaye, asiri, zina, komi gashi na iya ta yi. Zinan ma wani lokaci ta asiri ce yake, wanda ita ce bala'in zina al'ummar mu yau. Bala'in zina al'ummar mu ta asiri. Matar ba ta son zina, ba mazinaciya ba ce, amma wallahi zai mata asiri ya ta zina da ita, ya ba ta cikin wani abu ta ci, ko ya shaƙa mata cikin wani turare ta shaƙa, abin da ake cima tiwala, maganin farin jini. Haram ne, haram ne maganin farin jini, asiri ne. Innar ruqa wa tiwalatu wa innar ruqa wa tamami wa tama'imi wa tiwala shirkun, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والتولى.
Me lafazin hadisi?
Inna ruqa.
Innar ruqa wa tiwala wa tama'imi shirkun, haka yake?
Inna ruqa wat tama'ima wat tiwala
Shirkun, haka ne riwaya take ko? Innar ruqa Wa tama'ima wa tiwala, tunda ya ismu inna ne duka, shirkun, khabar inna ko?
wat tama'ima.
Na'am.
Da haka lalle yin ruqya ta tsahi, ruqya ba kowace ba, ruqya biyu ce, akwai ta sunna, akwai ta tsahi. To ruqya ta tsahi ita annabi yake magana, wanda ake tohi da ba me ake towa ko ana towa suna shaidanu, to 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 ana kira suna shaidanu, ya muntaqimu kuku, ya muntaqimu tu, ya damdama, ya ilu kuku. To wannan ita ake cewa ruqa shirkun. Sai tiwala, maganin farin jini shine tiwala, saddabar da za a yi a juyar da hankalin maƙiyi ya koma masoyi, ka gane shi ai, maganin farin jini shine tiwala. To wata ma'imu da layu da abin da ake rataye rataye, rataye duk abin da aka rataya don manufa biyu shine tama'im, dan ɗauke bala'in da ake ciki aka rataya shi a wuya ko a gindi ko a hannu ko a ƙafa ko a ka ko a ina ne, inda an rataya shi da niyyar ya ɗauke wahala da bala'in da ake ciki, to shi ma shirka ne, shine laya. Ko kuma an ɗaura shi ne don ya yi rigakafi daga bala'in da ake tsoro kar ya faɗo, to shi ma shiga ciki. Ba a ɗaura wani abu don tsoron kar wani bala'i ya faɗo, ba a kuma ɗaura wani abu da niyyar a ɗauke bala'in da ake ciki. Duka sunan shi tama'im. Tama'im shine laya ko kambu ko ƙiri ko dagumi ko zare ko wani guru ko ma menene sunan su guda, shine tama'im din. To shine annabi ya dunkule su a hadisin wancan, ya ce musu shirkun, duka shirka ce ake yi wa Allah, dogaro ne ga wani ba Allah ba, shine ma'anar shirka. Da haka ya kamata ka san ashe Allah maɗaukakin sarki ya sa zina idan musulmi zai riƙa yi da shirka, kaga laifi biyu yake. Kana laifin shirka, tiwala, maganin farin jini, kana lalata 'ya'yan mutane da matan mutane. Matan aure zai shaƙa mata wannan tiwala ɗin. Wallahi ƴan uwa, wannan ita ce bala'in zina al'ummar mu. Mafi yawa zina ita take, sai da ta kai zinar bayan tiwala ta sha, wanda tsinannun malamai na tsobu su suke yin wannan abu. Wanda duk yake tsobu ya san tiwala kayan banza ce ɗan uwa. A harkar tsobu ba abin da yake sauƙi da duk almajiri ɗan ƙaramin ƙolo ya iya ta, wallahi sai wannan tiwala maganin wani jini, dan ba ta matsala ba ce. In dai za ka yi almajirtaka ɗan uwa, ita da ita kake farawa, maganin farin jini wannan.
Wanda za a sarrafa tunanin bawa daga soyayya, daga ƙiyayya ya koma soyayya. Haka kawai za a mai sihiri, saddabar ya dawo, da maƙiyi ne dawo masoyi. To haka ake yi, kuma ita ce tafi yawa a zamaninka. Sai ta biyu da take bin ta baya, zinan lega. Su zinan lega ba tiwala ba ne, a'a, ƙarfin sha'awarsu ta balaga take jan su, da kuma sinadarai na yaɗa sha'awa da suka yi yawa. Akwai Lipton da ka tsoma shi ka sha, sha'awa ka ta tashi. Akwai ƙwayoyi da ka sha su, sha'awa ka ta tashi. Akwai abin da za a ɗauko wani ɗan ruwa ne da an saka cikin solani ko mango ko wani abu, da an sha sha'awa ta tashi. To irin waɗannan wasu sinadarai ne da aka ƙero na zamani wanda tsinannun kawure suka yaɗo su ƙasashen musulmi don zina ta yi yawa. Baka ci ba, saurayi bai ci komai ba ma, budurwa bata ci komai ba ma, sha'awa cike take da ita. Shi ma haka sha'awar shi ta isa daidai take, abincin da yake ci ya ishe da sha'awar shi. To barantana ya ƙara da wannan gubar da ya ci kuma, wanda zai ɗauko abin ya ba yarinya ta ci, sha'awa ita da kanta za ta neme shi, ba shi zai neme ta ba. Shi zai je ya sayo ya zuba a ciki ya ba ta ta sha. To wannan ita ce bala'i. Na ukunsu, matan aure masu aure masu zina kuma sai aka yi akas da su da samari. Samari suke sayo sinadaran suna jiƙawa mata, 'yan mata suna ba suna sha suna zina da su. Sai matan aure su suke sayarwa su jiƙa su ba mazan su kuma su sha su biya musu buƙata. Sai zamanto mazan su ba sa iya saye, so da yawa matan suke sai suna ba su kuma suna sanadiyar tansiyan su da cututtuka da suke fama da shi. Dan an tada mai jijiyoyin shi, an tada mai buga har ba zuciyar shi, dole zai fashe ya zama bai da lafiya. Wannan jaraba ce da Allah ya kama ƙarshen duniya, wanda Allah ka yaye mana, ka kare mu, ka kare zuriyar mu.
Amin.
Da haka irin wannan wajibi ne musulmi ya san mazinaci ba a auren shi, gaskiyar magana sai ya tuba. Ba a aura mai mutum ne kirki sai in ya tuba ya daina, kuma tuban ma lafiyayya, ya yi niyya ba zai sake ba. Sannan na huɗu, ya zama mazinaciya ba a aurenta ita ma sai ta tuba, tuba gyararriya. Shi yasa malamai suka ce ko ta tuba bai kamata kama mai aure ta ba. Me yasa? Saboda duk da aka samu zaman aure na yau da gobe ne, mutuka raba ce. To lokacin da aka samu akas, sai zuciyar shi ta tuna mata abin da yake baya, ta tayi wani wuri ta makara, ya kire waya ta bai same ta ba. Yanzu shedan zai iya zo mai a ƙwaƙwalwa ko ta koma to ta da tuba ne. Sai zamanto bai da nutsuwa da gamsuwa da ita. Ana zaman aure ne kafa kafa. To kaga wannan aure musulunci ba buƙata haka. A ce ana zama mata da miji ba a yarda da juna ba, ana kafa kafa da juna, shi dai ne ta ce kamar akuya bai yarda da ita ba, iya bin sawunta, wannan auren bai ta ya ko ina, bai ta ya ko ina. Aure so ake da mata da miji 100% kowa ya amince ma kowa, ko tana gida ko ba ta gida, shi bai da shakka akan matar shi ba ta lalace, bai shakka akan wani matar shi ba ta lalace, san bai da shakka shi matar shi lahiyayya ce. Amma ya zamanto bai da yaƙini, zuciyar shi bai da yaƙini, shi bai ɗauka. In an ce matar ka an ganta ɗazu can bisa a daidaita, ina ne ta ce shi kai ni na bar ta gida ba ita bace. Kuma an shewa mai shuba, yanzu zuciyar tana nan tana gaya mai hanya ba ta koma inda ta saba ba, hanya matan nan ba ta ce ba. Sai ya kira lamba ta kuma a ribe, ya kira makwabciya, ina wancan a gida, a leƙa min gidan nan ina son, kuma gida a kulle ne. To sai zai tabbatar da zuciyar shi ba nutsuwa, saboda yanzu tana yiwa ma rashin lafiya ta same ta ta yi likita, amma kasancewa ba a same shi a gane ba, hakan ta fito bai da ita ba. To amma ba a son musulmi da irin wannan, ba a son auren musulunci da haka. So ake ko kana da labarin fitar da ko baka, ka san te matarka kana da amana da yaƙini da gamsuwa a kanta. An ce ka aika yaro gida ko wani gida, sai aka ce ai an isko gida a kulle. To ina kuma suka tai? Tana yawa ko wani abu ya faru saboda ban da labari. Ka ta ga makota ba su nan, a duk ba su nan, na tambaya an ce ba a gansu. A da Allah zai sa lahiya launi. Insha Allah na ji labari. Kaga iya da kwanciyar hankali, ya san matar shi ba wani zargi a kanta. Da haka irin wannan shine abin da ake so ga musulmi wajen aure.
Wa min ayati an khalaqa lakum min azwajikum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayati, iya cikin alamomi na ikon Allah da ƙudurar Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Ya halitta muku matanku daga jikinku, jikin babanmu Annabi Adam aka yi Hawa, mamanmu kenan. Me dalili? Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa da su mata. Nutsuwa, duk mijin da bai nutsuwa da matar shi, to wannan aure wahala ce kawai ake, da wuya kai su aljanna. Da wuya, dan muna yin aure ne kamar yadda muke azumi, muke sallah, muke ayyuka na ibada don su kai mu aljanna. To haka zama aure muke yi. Miji iya hidimar iyali don samun aljanna, mace tana hidimar miji don samun aljanna. Mutu ka raba, haka ake niyya aure. In an yi shi sai mutuwa za ta raba ɗaya cikin biyu. Ba ta ɓaka nashi ba ne, shi yasa aka tsine ma zawwaƙina, masu aure saki aure ko me ake cewa?
Aure saki.
Masu aure saki. Zawwaƙina masu ɗanɗana, shi kawai kuɗin banza, ya aure ɗanɗana ya saki, ya aure ɗanɗana ya saki, tsinanne ne wannan in ka game. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. An tsine masu, ba su da albarka. Kuma in kai ɗaya, biyu, uku, al'umma masu tsane ka saboda tsino Allah ta hau kanka. Sai a ce kai wani aure, wance ta yi aure, wata aura wani kayan yanzu ka ganta nan, wani auren ce ai ba daɗiya. To kaga tsinan taka ta tabbata. Da haka shi yasa ɗan uwa, aure ana yin shi ne litaskunu ilaiha, dan a samu nutsuwa da wannan mata da miji, da ita da shi kowa ya samu nutsuwa. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, kuma aka sa kamna da soyayya, kamna da soyayya da kuma rahama da tausayin juna. Duk matar da bata ƙaunar mijinta, miji bai ƙaunar matar shi, to ai zama haƙuri kawai. Duk matar da bata tausaya wa mijinta, mijin da baya tausaya matar shi, to ai zama haƙuri. Ƙa'idar aure kenan, sai ana da tausayin waɗannan. Ga samun ebe kewa, an yi wa Annabi tambaya sallallahu alaihi wasallam, wacce ce mace mafi alkhairi? Yace idza nazarta ilaiha sarratka, wa idza ghibta anha hafaztuka, wa idza amartaha ata'atka, aw kama qala alaihi salatu wasalam. Mace ta kirki idan miji ya kalle ta sarratka, sai ran shi ya fari, ya ji daɗi. Kallon mata ta kawai burge shi ki daɗi yake ji. Duk ɓacin ran shi in ya ganta kawai sai ji daɗi a zuciya. To mutum ne kirki, alama ta farko. Idan ya umarce ta sai ta yi masa ɗa'a, in ya ce ta yi sai ta yi, in ya ce ta bari ta bari. To wannan alama mutum ne kirki, sai miji ya riƙa jin daɗin wannan. Amma mace sai gardama, sai taurin kai kamar jaki, a sa ta ba ta yi sai ije ta ki kamar akuya da ba ta huda ki. A ni gani na, ni tunani na, to tunanin mi gare ki? Ke da miji ya ce ki yi abu, ki zo wai gani na. Duk abin da aka sa ta ce ganinta, ganin mi gare ki? Da haka ki yi biyayya ga mijin ki, ki samu albarka wajen Allah. Sannan wai iza gifta ana, in baka nan ka yi bulaguro ko ka bar gidan, a su ka ta kiyaye kanta, ta kiyaye mutuncinka da iyalanka. Da haka wannan ita ce mutum ne kirki, mai kare kanta, mai kare dukiyar mijinta, mai kare alfarma aurenta da sanin kima aurenta. Amma mata da bata san ciwon aurenta ba ma, ba san ciwon kanta ba, tana ɗauka ita kawai 'yan neman kuɗi ce, kamar ita ta yi kowa wayo. Ɗa namiji ko ba ne ƴar uwa, kar ki ɗauka za ki iya mai wayo. Ai ba kanin babanki ba ne zai raka ɗaukar dukiya ya baki akan mi aiki mi kika mi banza aka kawai katon gari ya raka ɗaukar dukiya ya baki, iya baki, kamo ki yake so yi. Lasa ce, kamar rago ne ana bashi lasa, duk da ya ji mai shi ya shigo ya yi kuka. To irin naki ne ke ma lasa ce. Da haka mafiya mata ba su gane da irin wannan, gani suke ai wani wallahi masoyina ne, wallahi kirki gare shi. Ƙarya ce, bai da wani kirki, lalata ki ne zai wallah. Ɗa namiji idan ya san lalata ɗiya mace, duk asara bai gani asara wannan sai ya lalata ta sannan ya asara. Da haka Allah ka kare mu, sai Allah ya ce mai wallazina.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Wallazina yarmuna almuhsanati, waɗanda suke zargin mata kararru, su zarge su da zina, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su kawo shaidu huɗu na zina, an gani turmi da taɓarya suna yi bai da. Fajlidum 80 jalda, ku musu bulala 80 80 su hudun dukansu idan babu shaidun. Duk wanda ya zargi mata kararru, ba matar shi ba, a'a, wallazina yarmuna al-muhsana, matan gari kawai haka kararru wanda ba sa zina, ka jewa musu zina, kuma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, ba ka zo da shaidu huɗu ba. To shine Allah ya ce fajlidu 80 jalda, amma ka bulala 80 ta kazafi. Doka ta farko da Allah ya maka. Ta biyu, wala taqbalu lahum shahadatan abada, kar ku ƙara kira su wajen shaida ko ta ɗaura aure. Jama'a, ana ɗaura aure banda kai, kai baka zuwa shaida ɗaura aure har abada kuma. Kaga amma tabo na farko, na biyu kenan. Sai Allah ya ma hukunci na uku, wa ulaika humul fasiquna, kuma waɗannan su ne fasikai, sunan su fasikai a wajen Allah har su zo lahira. Wannan shine hukunci na biyu da wannan sura ta kumsa. Dokoki na nau'i na biyu shine hukuncin ƙazafi. Wannan aya tana da cece-kuce da malamai suka yi. Shin me dalilin sabkata, kuma ya ne take nufi? Qala Ibn Kasir, Imam Ibn Kasir rahimahullah ya ce fiha bayan hukumul jaldatul qazif lil muhsana. A cikin wannan aya akwai hukuncin bulala 80 ga wanda ya ƙazafi ga mace kararriya, wahiyal hurra, diya albaliga baliga al'afifa, kamammiya. Fa iza kana al maqzufu, wanda ya mata ƙazafin, rajulan, idan wanda aka ma ƙazafin, maqzuf, wanda aka ma ƙazafi, rajulan, namiji ne, fa kazalika, shi ma idan wanda ya ƙazafi fa yujladul qazifu, sai amma wanda ya mai ƙazafi shi ma bulala, da mace da namiji duk ɗaya ne. In dai kararre ne aka mai zargi, bulala 80 zaka ci. In mace ce kararriya, ita ma bulala 80 ka ci. Laysa fi hadha nau'un niza'un bainal ulama, babu saɓani tsakanin malamai, da mace da namiji yi mishi sharrin zina ɗaya ne dokarsu. In ka yi wa namiji sharrin zina, dokar shi iri guda ce. In ka yi wa mace sharrin zina, dokar su iri guda ce, bulala 80. Fa amma in qama al-qazifu bi bayyina, idan mai kasafin ya ka dalili ala sihhati ma qalahu, akan ingancin abin da ya faɗa, rudda anhul had, sai a sauke mai haddi, ba za a mai bulala 80 ba. Amma ya ka dalili, hujja kuma shaidu huɗu, kamar yadda Qur'ani ta tabbatar. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, shi yasa Allah ce idan bai zo da shaidu huɗu ba, mafahul mukhalafa, idan ya zo da shaidu huɗu ba, to babu haddi a kan shi. Idan sharɗi in ya zo da shaidu ba za a mai haddi ba, in bai zo da su ba ne za a mai haddi. To da Allah yake cewa illal ladzina tabu fajliduhum 80 jalda, wa musu bulala 80, sai Allah yake cewa wala taqbalu lahum shahadatan abada, kar ku karɓi shaidar su har abada, wa ulaika humul fasiquna, kuma su ne fasikai. Sai ce illal ladzina
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Thumma qala ta'ala, sannan sai Allah ya ce illal ladzina tabu, sai dai wanda suka tuba. Tunda Allah ya ɗora doka guda uku a kansu, duk wanda ya zargin zina ga wani kararre, namiji ko mace, to Allah ya ce a mai doka nau'i uku. Na ɗaya, an yi riddu 80 jalda, bulala 80. Na biyu, annahu turadda shahadatu, za a mai da shaida shi, ba za a karɓa ba da'iman, har abada. Na uku, an yakuna fasikan laysa bi adalin, fasiki ne ba adili ba ne, la inda Allah wa la inda nas, bai zama adili a wajen Allah, bai zama adili wajen mutane. Fasiki sunan saboda ɗan sharri kenan.
Mai tuhumar mutane da zina, babban jifa ke. Kuma qala ta'ala, sannan Allah ya ce illal ladzina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, min ba'di zalika, bayan sun yi ƙazafi, sun yi sharri, sun yi jifa wasu da zina, sai suka ce na tuba, na gyaru, wa aslahu, suka gyaru kuma. To tuba bata isa ba ya gyaru? Eh, bata isa ba. Wannan shine fahimtar mafi yawan malamai. Idan aka ce sai wanda ya tuba, kuma sai aya ta ce wa aslahu, suka gyaru, yin tuba kaɗai bata zama ka zama gyararre ɗan uwa. Ita tuba ka daina laifin da ka taɓa yi na baya, ka yi niyya ba za ka sake ba, kuma ka yi nadama, da ka sani da ba kai ba, to kar ka yi zamna kuma. Kamar tuba Bahaushe, wanda ƙasa Hausa mafiya irin wannan tuba ce ake. Wani ai ya tuba, sai ka same shi sharholiyar shi da ya da ya bari, ko nadama bai yi, shaida ba tuba bai bari yayi. In dai Bahaushe ne, mafiyansu haka suke. In yayi sharholiya, ya sharholiya, sai ta gagara sai ya bari, sai a riƙa wani ya tuba. A bai tuba ba, saboda bai nadama. Duk da zance ya taso, zance lalacin shi na da sai ya tuna da shi. Kaga shaida ba tuba ba, dan wanda ya tuba bai ma so a mai zancen lalacin shi na ba. Shi ma kanshi ya tsani zancen ma, amma zai raka maimaita da kanshi, iya nuna wani darga su a da kaza suka yi. Kaga shaida ba tuba bai. Na biyu, bai gyaruwa kuma, sai ya zamna a lalacen shi. Jahili ne, ya yi sharholiya, da ɗan kokowa ne, da ɗan balo ne, da ɗan maka ne, da ɗan duk wani lagaita, sai ya bari yanzu. Yanzu an kama Allah, sai dai ba karatu, bai zuwa makaranta, bai zuwa wajen wa'azi, bai zuwa wajen malamai, bai zuwa wajen mutanen kirki, sai dai ya zauna fada ai ta tsiga mutane. Wannan tabiya har ya ce ina tubarka, laihinka da na da da na yanzu sai an loda ma duka. Shine illal ladzina tabu wa aslahu. Ka tuba baya a yayi, gaba wa aslahu ka gyara. Amma ka yi kwanci haka sundan baka aibun baka gyaruwa. Ka dubi mutumin da ya kashe rai 100, ɗari ba ɗaya ya kashe, ya zo ya tambayi jahili muna malam, ya ga mai fatawa, ce ai kai da rahama Allah fanfan, ya kashe shi, sai ya cika lissafi 100. Sai ya tambayi malamin Allah masani, sai ya ce tuba nake so in yi, Allah ya mun gafara, rai 100 na kashe. Ke ba laifi, tsakanin bawa da malaci ba mai shiga. Ka ce ka tuba ka daina ba za ka sake ba, ya ce an ɗauka wannan ba a sake. To amma ina baka shawara, ka bar nan garinku inda kake wannan lalacin, kowa ya san ka lalatacce ne, sunanka ya ɓace, kura tun kina ƙarama sunan ke ɓace. Ka ce gari kaza akwai mutane kirki masu bin Allah, ka shiga ciki ya ka bi Allah kai ma wa asalahu ko. To yanzu sai ka samu rahama Allah. Bai je ba, iya tsakiyar hanya sai mutuwa ta zo masa. Da ya mutu sai mala'iku guruf bi kwamfaye bi ta zo ta azaba, suka zo namu ne da kayan ɗauka na kai shi azaba, mun na rahama suka zo da kayan ɗauka kai shi rahama. Aka yi rigima, a mu za ka ba, mala'ika mutuwa ya zaro rai, ba muna a mu za ka ba. Sai Allah ya ce kusa, aka turo wani mala'ika daban na musamman, hadisin Bukhari da Muslim, na musamman aka turo shi ya raba musu gardama. Ko auna ƙasar da ya baro inda ya lalace da inda za a yi gyaru wace tafi nisa. A ruwaya aka ce kai shi ne daga wuya zuwa kai shi ne ya tsawo, ya yi kusa da inda za a. Sai aka ce a ba na rahama shi. Me yasa? Ya yi niyyar gyaruwa. Ya yi niyyar gyaruwa. Don haka Bahaushe ka shiga taitayinka wallah. Cewa ka tuba ka daina laifi, kuma ka kama sharholiya ta zaman fada, ka ƙi zuwa kai karatu, ka ƙi zuwa makaranta, ka ƙi zuwa gaban malamai, ka ƙi zuwa kai tambaya, ka ƙi zuwa kai aikin Allah, ka ce wai haka kawai jira kake Allah ya gafarta ma zunuban baya, ƙarya kai wannan, ka yi kuskuren fahimta. Dole ka zama gyaruwarka ta gaba ita za ta sa baya ta yi kyau. Al-islamu ya jibbu ma qablahu, gaskiya ne. Duk sharholiyar da kai ta baya, kana musulmi lalatacce, ba ka da wani aiki sai asiri, sai tashi tsaye, sai sammo, sai jiwa, sai zina, sai sata, sai kisan kai, sai shaye-shaye, sai ka ce kai wannan bata hudda ne, Allah na tuba na daina, Allah so nake amon rahama Allah, yanzu na san ciwon kaina, shekara 45 da ban gane ciwon kaina ba, yanzu na san ciwon kaina, yanzu Allah rahama ka nake so. To yanzu yadda za ka yi wancan tashar hole da kai babu tun ramuwa, Kana wasa da sallah, kana wasa da azumi, duk wannan sharholi. To yanzu ba za a ce ka ramo su ba, babu batun ramuwa. Yanzu daga yau ka gyaru, to i gaba. Ba a ce aka rama sallolin ba, ba a ce azumi ka rama su lokacin kana ɗan ta'adda, duk ka lalata su. Al-islamu yajibu ma qablahu, in ji manzo Allah, ma qablahu. Hadisin Amr bin As. Musulunci ladda ka gyaru, to duk barna ba an rushe maka ita.
Allahu akbar.
Yanzu sai ka gyaru kamar yadda sahabbai da suka musulunta, duk barnar da suka yi aka yaye, ba a gyaru, ba a maimaita ta. To kai ma haka za ka yi. Yanzu sai ka gyaru daga nan ka ci gaba da zama mutumin kirki, da ikon Allah zai karɓe ka, ya baka lada, ya kuma baka sakamakon duk abin da kai na alkhairi. Sai yasa Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Saytimi
illa alladhina tabu
wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu Allahu alaihim wa ana tawwabur rahim. Wa ana tawwabur rahim. Wanda suka tuba, suka gyaru, suka bayyana laihinsu da suka ɓoye na gaskiya ta da, to Allah ya ce waɗannan ina karɓar tubarsu kuma ina gafarta musu, ni ne mai gafara mai jin kai. To idan ka tuba baka gyaru ba, da kai da mai kashe rai 100 za ku shiga mi ba iri guda ba, tunda shi ya tuba kuma ya ce gyaruwa, bai kai gyaruwa ba amma ya niyya. To kai da ka tuba baka yi niyyar gyaruwa ba, ba ka gyaruwa da jahilci. Ko ana gyaruwa ne? Ba a gyaruwa da jahilci. Da haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu tuba. Da Allah ya ce sai dai wanda suka tuba suka gyaru, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. To wannan illal ladzina tabu din tana komawa ne ga abubuwan can uku. Na farko dai babu saɓani, bulala sai an maka ita 80, ko ka tuba sai an ma bulala 80. Wannan babu saɓani, dan ku riƙe wannan. Kana ce to ya mata kazabi, wallahi na tuba a yahe mu, a'a, ka ci bulala 80, tunda ce shi wannan babu saɓani tsakanin malamai. Tuban ka bata hana bulala 80. Sai dai in mai haƙin ya ce ya yahe maka, wannan ruwan shi. To shi yasa malamai suka tattauna matsala, ita kazafi haƙƙi ne na Allah ko haƙƙi ne na wanda aka ma kazafi? Idan haƙƙin Allah ne, to wanda aka yi ma kazafi ko ya ce ya yafe ba, alƙali sai ya ma bulala. Amma idan haƙƙi ne na ɗan adam, in ya ce ya yafe, alƙali bai da iko ya maka bulala 80. Saɓanin zina, ita zina haƙƙi biyu ne, akwai na mutumin da kai zinar da shi ko wanda kai da ƴar uwar shi, da kuma haƙƙin Allah a ciki. Shi yasa mazinaci ko ya ce ya tuba, in ya kamu sai an mai haddi, saboda haƙƙin Allah ke da kwai a ciki, haƙƙin Allah ne. Amma shi kazafi malamai sun ƙara juna su fahimta ma'anar saɓanin kuma, idan haƙƙin Allah ne kenan, ko ka yaye kai mai da aka ma sharrin, a ni na yaye, to shi alƙalin bai sai yaye ba, sai ya ma doka, idan haƙƙin Allah ke da kwai a cikin ƙazafi. Amma kamar yadda wasu malamai suka ce a haƙƙi ne na ɗan adam, to da haka idan ɗan adam ɗin ya ce na yaye, to kai alƙali sai dai ka saki wanda ya mai sharrin, baka mai bulala. Da haka cewa sai an maka bulala gaskiya ne. Na biyu, cewa ba a karɓar shaidar shi kuma ya zama fasiki har abada, bai zama adili. To wannan shine malamai suka ƙara juna su fahimta. Wasu suka ce shaidar shi za a iya karɓar ta, ana iya cire shi daga liskin fasikai idan ya cika sharuɗin da aya ta faɗa, illa allazina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim, ataibu min zambi kamar la zamba la. Sai shiga layi shi ma yanzu da ya taɓa sharri ga wani, yanzu ya da mutumin kirki, a karɓi shaidar shi, ya zama ba fasiki ba, ya zama adili. Wasu suka ce a'a, ai fasikancin nan da aka ce shi fasiki ne, fa ulaika humul fasiquna, to shi aya ta ce in zai zama fasiki ne in ya tuba, ba ya zama fasiki ba in ya tuba, in bai tuba ba kuma yana fasiki. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Malam, akwai tambaya.
Allah samu.
Mai tambaya ke cewa, malam, da fatan kana lafiya, ya ibada? Ce malam, menene hukuncin wanda yake shan taba a cikin wannan watan? Idan an yi masa magana sai ya ce babu ruwanka, wannan tsakanina ne da Allah. A sha ruwa lafiya.
Tun da ya ce tsakanin shi da Allah ya hina sana Allah, to ya zai da shi? Kamar shi da Allah shi ma me naka a ciki? Ba ya san ba shi da Allah ne ba, me zan ce mai a ciki? Hukuncin shi kenan, ba dai ai dai ya azumin da Ko kuma bai azumin ne yake nufi? Ina ga kamar fasikan mutanen mu ne da su buɗe baki da taba, su rufe da taba, sahur su da taba suke riya, tana wasu irin su ne yake magana.
Na'am.
Haka tunda kaji ana mai nasiha ya gyaru, ba wanda bai azumi ba ne. A wanda yake shan taba iya azumi ne, haka dai na fahimta, ba san cikin su ko kuma wannan fahimta.
Na'am.
Haka ne ma ma'anar ayi a tambayar tashi. Da aka bar shi da shi da Allah nashi. Alhamdulillah, kaga irin wannan muna son musulmi mu su yi yawa irin wannan wanda yake ma Allah laifi akan ya sani. Kaga wannan insha Allah wata ya tuba inda rabo, in ba rabo kuma ya shaka shi. Allah ka kare mu. Na a tunda ya iya laifi akan ya sani.
Eh.
Allah shirya da mu.
Amin.
Kaga wai ka bani da Allah, akwai wani da aka bani labari, wani ka ji tsoron duniya, haka ake mai nasiha, wani ka bi duniya hankali ta kai ka wuta butuna ka ban da duniya, ni ba ya ka ga mun, ni duniya ta ishe ni wa'azi ba ya kai ka. Da nake ma. To kaga zai bata kanshi lokaci, bai na kirkin ba, yayi wanda ba kirki ba, kuma zai ci gyaran annabi, kuma zai zo lahira a tutar babu, kuma bai da ranar dainawa. Shi shine hadarin shi na ƙarshe, bai da ranar daina, tunda shi kullum gani yake kan daidai yake. To amma wanda yake wa Allah sabo, kullum fata yake, kai mu ma dai Allah ba mu iko mu tuba, mu ma dai Allah ka sa mu daina wannan aiki. Akwai ranar da zai keɓe shi kaɗai ya raka kuka. In dai mutum saɓan Allah yake, ka ƙyale shi, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, saɓan Allah zai kore mai, ko tsuha, ko rashin lahiya, ko yawan iyali, ko dangi da ƴan uwa, ko abokai su sa shi gaba, ko abin da yake samu ya daina samu. Duk waɗannan dalilan suna sa saɓan Allah ka rage ko ka bari, ka rage ko ka bari. Wata ran da kanka za ka ga saɓan Allah na kai ya kamata ni ma amma kai na faɗa, wane ya ga mun, wane ya ce mun, ni da kaina kumya nake je in na ga yara na in yi saɓan Allah iri kaza, ni da kaina kumya nake je in na ga abokan saɓan Allah yara ne, ni tsoho ne. Sai ya daga wannan shawara da kanshi, wata ran sai ga kamar cire kaya ya bari. Duk da cewa barin Bahaushe kamar da na gama illa ne, in ya bari to ka tuba, kar ka bari kaɗai, ka gyaru kuma sai ka koma makaranta. Sai dai kawai mu namu tsohin da sun tuba daga irin waɗannan abubuwa, sai ka ga ya kama kiran sallah shi kaɗai, ko bai koya nan kaɗai ya san falalash, tunda shi ya yi sauƙi, ko shi ya yi sauƙi. Da a addini kiran sallah ya yi sauƙi ne. Me yasa duk wanda ya yi da sharhola shi in ya ce ya tuba ya daina sharhola sai ya kama kiran sallah, ba zai kama wani aiki. Ka kama malintaka man, ko ka kama almajirta, ka kama karatu kullum da littafi matsayi, kana zuwa gaban malamai, Allah ga ta malam a koya min nan, Allah ga ta malam me tambaya na, malam ban gane ba, me yasa baka wannan? Shi wahala gare shi, ko shi wahala sai dai ladanci, sai gardama yayi ba daidai ba mai gyara. Allah shiryar da mu. Ladanci aikin marasa aiki a ganin Bahaushe, a aiki ne na masu aiki, shine a musulunci aikin masu aiki ne. Annabin Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, inda kun san ladar da ake samu a kiran sallah da sahun gaba, da ba wanda zai yi su sai an jefa ƙuri'a. In ƙuri'a ta huddo ka kai ne ladan, sai ta huddo ka, amma kowa sai yayi. Me ya nuna maka? Dukkan mu nan musulmai ladannai ne.
Ba haka hadisi ya nuna ba? To amma nan in ka nuna dukkan mu nan waye ladan? Duk wanda ka ɗauko kace kira sallah sai ka yi kuka dan ɓanna yadda ka san hanya Arlit. Haka zai riƙa sauka iya jan wanda babu ja iya iya yadda dai ka san mu. Allah ka shirya da mu, Allah kai mana muwafaqa kan daidai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, mitai da gajeren sura da gajeruwar aya. Eh, ƙarya ce, ƙarya ce. Kai banda kai mai nisa maka ɗauki zancen shi. Mutum ya karanta aya guntuwa gajeruwa da wanda ya karanta dogo sura ka ce min daɗe ne. Kai wani irin mutum ne? Hadisi Abdullahi dan Mas'ud na ruwaya Bukhari da Muslim: man qara'a harfan min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi ashari amsalha. Wanda ya karanta harafi ɗaya na Qur'ani iya da lada guda cikakkiya, gudan nan za a bashi bonus 10 a watan da ba Ramadan ba. In a Ramadan ne za a bashi bonus 700 abin da ya sama ne harafi ɗaya. Dan annabi kai rudar da kai ka ce alif lam mim harf, sai ce bal alifun harfun wa mimun harfun wa lamun harf. Alif lam mim a cikin tarawih da wanda karanta jimla ɗaya a cikin tarawih ya ce wai ladarsu guda da wannan, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, ba ladarsu guda ba. Ya za a yi karanta kalmomi na Ƙur'ani da yawa, kai ka karanta kalmomin Ƙur'ani ‘yan kaɗan ka ce wa ka kamo shi lada? Wannan fatawa daga ji masan rai ne kawai. Allah ka shirya da mu, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon banta, kai mana muwafaka kan daidai. Allah ka kare mu da san rai. Da Allah ya zai wannan fatawa ta san rai, kana malami na musulunci kawai dan dai abin ya saba fahimtar ka. Summa nazar, sai ruku'i. Allahu akbar. Wannan har fasalli li rabbika wannan har kullu man alaiha fan. Allahu akbar. Yanzu irin wannan kace ita ce kalmar da za ka yi raka'a da ita ta tarawihi, dan ka ɗauki sallar tarawihi wasa, kuma ka ce wai da wanda suka yi dogo sura ladan ku guda. A fili ƙarar son zuciya kawai, ruwa-ruwa. Allah ya ɗan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Bakin wannan namu da ka gani, duk abin da ka furta fa ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Kana da raqib mutaraqqab, atidin hadir, suna nan suna jira dama ko hagu. Duk abin da ka faɗi rubuce maka shi za su yi, kuma naka daban na daban. Kuma ran da ka mutu sai su tattare dosai ɗinka su aji, sai haɗuwar ku da su filin kiyama. Wa qala qarinuhu haza ma ladayya atid. Duk abin da gare ni na shiga shi nan dose na zo maka da shi, kuma a watso ma takardu ɗan kulasa da aka yi a baka kayanka. Da haka zaka ga irin wannan ƙareren da kai ga suna a rubuce. Ma li hazar kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Da kanka za ka yi kuka. Yanzu irin wannan ƴar ƙarya ma tana na a rubuce. Ni da nace ma da summa nazar da doguwar aya ma duk layin su lada su guda. Wace ma lada su guda? Wadda ta fi yawan karatu ta fi yawan lada ɗan uwa. Yawan karatu ya fi yawan lada. Wannan iya daga cikin ɗabi'a da muka yi gado zamantakewa mu ta al'umma, musamman ƙasa Hausa. Komi namu jabbi ne, komi na har addinin mu ma ya kai jabbi. A ba Allah kaɗan a samu lada da yawa, a yi ma Allah aiki ɗan kaɗan a samu lada da yawa. Shi yasa kaga farillar mu da nafilar mu ta sha bamban wajen sallah. Ba daidai ba ne farillar sallah da nafilar sallah dokar su iri guda ce, da karatunsu da ruku'insu da tsawoyinsu duk ɗaya ne. Hukunci ɗaya ya sha bamban, niyya. Niyya kawai ta bambanta sallar farilla da na, amma ruku'i da sujada da tsayuwar da karatu iri guda ne. Addu'o'in da ake a farilla su ake a nafila, duka iri guda ne. Amma za ga mun dage mun yi farilla lafiyayya, amma da mun zo nafila shaf shaf, saboda mun ɗauke ta ba sa. Kuma wancan ra'ayin namu na son banza A ba Allah kaɗan a samu da yawa, shi ya haifar mana wannan matsala. Mu cire shi, ɗan uwa, mu ba Allah da yawa mu samu da yawa in da gaske muke. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma anfa'na bima 'allamna wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma وزدنا علما وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صيامنا ودعاءنا وصدقاتنا وقراءاتنا وسائر عباداتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.